Fahimci wannan. Akwai jihadin, ba za ka iya cewa ba jihadi ba. Ai ba mata ba ne mu. Akwai jihadi har ranar tashin alkiyama, kamar yadda manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya ce la hijrata ba'da al-fath. Bayan an ci Makka da yaƙi ba sauran hijira. Ba wanda zai ce yayo hijira daga Makka ya koma mai Madina. Dama ana hijira ne domin Makka gidan kafirci, Madina gidan musulunci. To yanzu Makka ta dawo gidan musulunci, daga yau hijira ta me ta yanke. Sai Annabi ya ce amma walakin jihadun wa niyyatun. Jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, himma da niyya suna nan har ranar tashin alkiyama. Idan Annabi ya ce jihadi yana nan har ranar tashin alkiyama, ni na isa in goge jihadi? Kai ka isa ka goge? Ashe kenan duk kwanar da za ka yi sai ka dawo cewa musulunci akwai mai jihadi a cikinsa. Jama'a, mun fahimci wannan? Amma abinda irin waɗannan suke yi ba shine jihadin ba. Idan Allah ya sa ‘yan uwa suka fahimci wannan, to falillahi alhamdu wal minna. To yanzu waɗannan mutanen su suka nemi a naɗa musu sarki don su yi mai, don su yi jihadi. Aka naɗa musu sarkin, suka watse. Aka ce su yi yaƙin, suka watse, ba su yi wannan yaƙin ba. To kaji, sai dai ‘yan kaɗan. To idan ka kalli wannan aya, qalu wa malana alla nuqatila fi sabilillahi, ko me zai hana mu yi wannan yaƙin saboda Allah? Wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina. Gashi an kore mu daga gidajenmu, an raba mu da 'ya'yanmu da iyalanmu. Ai kaga yaƙi ya zama dole. To a cikin wannan fihi ish'arun li hadhihi al-umma, ana nunar da wannan al'umma bi Allah tatluba al-harba ibtida'an. Duk sadda wani abu ya taso, kar mu zama mu muka fara neman fada. Kun fahimci darasin ko ba haka ba? Duk inda za a yi wani abu, ka je ka karanta tarihin duk wani crisis a Najeriya, wallahi musulmi aka fara kai wa hari. Wallahi azim, duk inda ka sani, tun da ake hatsaniya a Najeriya, ba a taɓa samun inda musulmi suka kai hari ba, sai dai a kai musu su kare kansu. Ka je ka duba, musulmi baya kai wa mutum hari ana zaune lafiya ya kai masa hari, baya haka. Idan ko wani mutum ya ware shi kadai ya kai hari wani wuri, wannan ra'ayinsa ne, bai yi da sunan musulmi ba. Ko ba haka ba? Da shawarar waye tafi? Sarki ko mai unguwa, shugaban musulmi ko malamai? Za ka samu ra'ayinsa ne, ƙila ma ɓarawo ne, yana so ya tada hatsaniya a kwashi dukiyar mai mutane. To wannan ko ba ka rasa waɗanda suke jiran hatsaniya ta tashi don su saci dukiyar al'umma. A.